Harkar jama'a da mu'amala da al'umma yake, ba za su bar Kashin ya tafi shi kaɗai ba, dole ne su tafi tare.
Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha ta mai albarka. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu a koda yaushe.
Wannan shine dalilin da kaga sun tafi. Amma duk ihun ka banza suke yi su waɗannan 'yan Kwankwasiyar. Ka san dama mutane ne da suke son koyaya ƙofa ta samu, ka ga propaganda banza a social media, ka ga wane ne ca suke ca yanzu an shirya. A to Kashin yana faɗa da wani ne? Kashin ba shi da abokin gaba, Kashin ba yi da faɗa wani. Shi yasa Allah ma ya ɗaukaka shi fiye da Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma Rabi'u Musa Kwankwaso da yake mai gaba ne, mutakabbari ne a siyasa, mai girman kai ne a siyasa, wannan yake tarbiyarsa ita take nuna haka. Haka tarbiyar Kashim ita ta nuna cewa Kashim ya fito daga babban gida, dan mutunci ne, dan arziki ne, ina ganin girman manya, ina ganin girman iyayensa, ina ganin girman sarakuna. Kaga tarbiyarsa ta bambanta da ta Rabi'u Musa Kwankwaso da baya ganin kimar kowa a ƙasar nan, gani yake ci kamar shi ya haifi kowa. Ballantana siyasa, kai ka isa yanzu ka ba Rabi'u Musa Kwankwaso duk inda kake shawara? Wallahi baka isa ba, kuma ba zai ɗauka ba. Duk ranar da kace zaka ba shi shawara, to nan za ku yi gaba da shi. Ko waye kai, duk girman ka, duk mutuncin ka, waye bai taka ba a nan jihar Kano a siyasa? Ya taka 'yan kasuwa, ya ci mutuncin sarakuna, ya ci mutuncin malamai, ya ci mutuncin talakawan kansu. Kai karewa ya koya wa 'ya'yan talakawa tsageranci da yanzu ba sa ganin girman iyayen da suka haife su fiye da shi. Shi idan dai za a ba shi girma, to kowa a ci mutuncinsa. Abin da suka iya kenan. Marasa mutunci ne, marasa ganin girman mutane ne. Sannan galibinsu a cikinsu akwai 'yan ta'adda a siyasa, wanda ta'addancin har ya kai ya kawo suna faɗar sunan mutane, suna cewa kamar irin su Kwamanda, kamar su Musa Iliyasu Kwankwaso, kamar su Sale Kala Kawo, ya kamata a tare su akan titi a ci mutuncinsu, kada a je unguwarsu, idan aka je unguwarsu ba za a ƙare lafiya ba. Abin fa da suke faɗi kenan fa. Kuma mutane za mu sa musu wannan maganar za su ji, ba sharri muke musu ba. To yanzu irin waɗannan har ka zo ka ce Rabiu Musa Kwankwaso ya koya musu tarbiyyar arziki, ai tarbiyya ce ta rashin mutunci da i koya musu a siyasa, saboda shi ma kansa ba yi da tarbiyyar a siyasa, ba shi kuma da mutuncin a siyasa. Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne gashi nan, shi ne ike ɗaure wa 'yan ta'adda gindi, shi ya ɗaure wa 'yan talakawa gindi, suka zama ɓarayi, suka zama masu sata, suka zama marasa mutunci, suka zama masu tara mutane suna ƙwace musu dukiya. Ta kai ta kawo har kantuna suka ringa fasawa a masallacin Idi, suna ɗiban dukiyar al'umma ta zama tasu. Kuma Rabiu Musa Kwankwaso shi ya ɗaure musu gindi. Hujja ta shine a filin ma'aha ice yara sun samu jari a rodi da sauransu, ai gine-ginen mutane ne aka rushe. Kaga sai ya buɗe musu wannan ƙofa da zuwa suka ringa fasa kantunan mutane suna ɗeban musu kaya da sauransu. To wannan haƙƙin ba zai bar wannan gwamnatin ba da yadda Allah subhanahu wata'ala. Sun tafi an gama. Supreme Court, Allah baya sabon aiki, an riga an gama shari'a insha Allah. Uwa inda mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce mutane su shirin ganin wata ranar Laraba, jinjirin wata insha Allah kuma zai bayyana da yadda Allah subhanahu wata'ala. Nasiru Gawuna tare da shi da Murtala Sule Garo za a rantsar da su, kuma gwamnatinsu za ta tafi, domin gwamnati ce ta rashin mutunci, ta rashin imani, ta rashin ganin girman mutane. Gwamnati ce ta ɗaure wa yara suka zama ɓarayi, suka ringa ɗeba mutane dukiya. Muna tawassali da halin da talakawa suka shiga na ɗebe musu dukiya, ya Allah kada ka ba su su zauna lafiya a siyasa. Ba gwamnati ce suka nuna ƙarfin suna da gwamnati ba, Allah ka raba su da gwamnatin don matsayin Allah, don matsayin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a wajenka. Muna tawassali da ƙaunar da muke ma'aiki, Allah ba zai bar waɗannan mutanen su ci gaba da zaluncin da suka shuka mutanen Kano, da rashin mutuncin da suka shuka mutanen Kano, da mai da hannun agogo baya akan harkar kasuwanci da suka yi a jihar Kano. Allah ba zai bar su Rabi'u Musa Kwankwaso akan wannan mulki ba da yadda Allah subhanahu wa ta'ala.
To, assalamu alaikum mutanen wannan gida, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. To, dangane da maganar shawarwari da ake badawa kan cewar wai a kai hari, a kai attacking ɗin gidan Gawuna da Garo da Ɗan Bilki Kwamanda da Abdullahi Abbas da kuma Musa Ilyasu Kwankwaso. To ni har ga Allah a shawarar da nake so zan ba da, ba wannan shine mafita ba, a cire maganar Gawuna da Garo saboda suna da tsaro da security sosai a gidajensu. Amma ga mutanen da ya kamata mu sa idanu nan a kansu saboda su ne suke uzura mana ta kafafen yaɗa labarai, kuma maganganunsu suna tasiri da ba da gudunmawa wajen ruguza mu. Musamman Musa Ilyasu Kwankwaso, Ɗan Bilki Kwamanda, duk da cewa ana ɗaukar sa a matsayin mahaukaci ne. To amma ga kuma wani guda ɗaya da mutane suka manta da ba kwararo ba, ga Sala Kala Kawo Yana ɗaya daga cikin mutumin da yake damun mu ta kafafen yaɗa labarai. Da haka mutane ne wanda dukkanin wani ɗan Kwankwasiyya ya san waɗannan mutanen, irin gudunmawar da suke bada. Yaya za a yi a firgita su su kare, ba ma su ba da dukkanin wani ɗan social media na APC, don ya karaya da faɗe-faɗe da suke a kafafen sadarwa? Da haka ni shawarar da nake ga zan bada, mun san gidajensu, mun san hanyoyin da suke bi, kar a yi ƙoƙarin bin mutum gida. Don me? Idan ka bi mutum gida, mutanen anguwarsu ba za su amince da abin da kuka yi, amma ku tare shi akan hanyarsa. Idan ya wani abu, ku ragargaje su, ku barazana su, wadda gobe ma mutum idan aka ce je wata magana a kafar yaɗa labarai, ɗarɗar za ta shiga cikin zuciyarsa. Da haka ina ganin shine abin da ya dace, musamman ku.
Kuma su waɗanda suke cewa tare mu akan hanya, to ina ganin sai ku yi niyya ku tare mu akan hanyar. Ni da duk duniyar Kano ni kaɗai nake yawo a motata, ba na yawo da kowa, kuma na yadda Allah yake tsare ni, na yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ina tare da ni, na yadda kuma da shirin da ne wa kaina. Wallahi duk waɗanda suka tare ni akan hanya sai na tarwatsa su. Ina so in sanarwa da jami'an tsaro DSS, ina so in sanarwa da zonal, ina so in sanarwa da CID, ina so in sanarwa da commissioner of police. Duk mutanen da suka tare ni akan hanya zan tarwatsa su, ni kuma zan tsira, su kuma za su sha kashi da yadda Allah
To amma ka kai musu a rubuce ne su waɗanda kake sanarwa?
Duk da ban kai musu a rubuce ba, zan ba lauya na i rubuta aka kai musu, domin irin wannan maganganun da suke faɗi, wannan al'umma za su ji shi a wannan hirar da ne su suka faɗa da kansu, ba kwamanda ba. Mu uku nan yanzu mu ne target. An ce Murtala Sule Garo da Abdullahi Abbas tare da mai girma gwamnan gobe Nasiru Gawuna, su suna da tsaro, amma sun ce mu ba mu da tsaro. Mu kuma muwa muna da tsaro, domin Allah ina kare mu. Ubangiji ya kaddara cewa sai mun rayu, sai mun rayu. Ta jarimar da suke so su dora mana, kansu za ta koma da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wai kwamanda,
Kuma ni kaɗai nake yawo na wallahi a jihar Kano. Mutum in zai tare ni izo ita
Ka tantance cewar wannan maganar daga waɗansu mutane ta fito waɗanda suke da wannan shiri a kan naku?
To ai sun daɗe suna yi dama. Mutane ne dama, ai mutane ne marasa mutunci. Mutane ne na duk wanda zai faɗi gaskiya za su hau kansa, ko da waliyi ne kai. Duk malamin da ya kauce musu sai sun zage shi. Kowaye, babu wanda ya huce ƙarfin zagi a wajen 'yan Kwankwasiya, saboda mutane ne mutsiyatan mutane a siyasa, marasa mutunci a siyasa, marasa kima a siyasa, waɗanda yake tambaɗaɗɗu ne a siyasa. Kuma ina gaya ma, ba marasa mutunci a siyasar arewa gaba ɗaya irin 'yan Kwankwasiya, saboda galibin su hankalin raƙuma suke da su, wawaye ne a siyasa, gafalalu ne a siyasa. Haka Rabi'u Musa Kwankwaso ya koya musu wannan rashin tarbiyyar ta banza ta wofi. Shi yasa ga mu ga su, na tabbata da yadda Allah za su sha kashi, kuma wannan gwamnatin sai Allah ya raba su da ita. Ai lokaci ne kawai insha Allah. Saboda abin da yasa, duk mutumin da bai da fata na gari ga sauran al'umma annabi, to shi kuma ba zai samu alheri a wajen Allah ba, kuma ba zai samu kariyar Allah ba. Wannan mulkin zalunci, baƙin mulkin zalunci na rashin mutunci da suka mutanen Kano, suka kakkarya mutane, mai jari ya zama almajiri yanzu, wanda bai da kuɗi ya zama ɗan maula yanzu, da can kuma ina da kuɗi. Duk gwamnatin NNPP ta saba wannan. Don haka sun zo suna neman zancen banza, suna cewa wai suna aiki, aikin da suke so su cinye fasantar. Yanzu wannan gadar banzar, gadar wofi, ga mai hankali, ga mai tunani, Ƙofar Dan Agundi ya cancanta a yi mata gada? Ai akwai hauka da shirme da rashin hankali da rashin tunani, kamar gumo kamar katanta. Haka kuma waccan gadar ta Tal'udu, me za a yi wa gada? Ai shirme ne. Ai da su yi wannan ƙwara su tafi hanyar Rijiyar Lemo da ka barikin soja a buɗa ta hanyar zuwa Mil 9. Wannan aiki shine mai muhimmanci a jihar Kano, amma ba ma buƙatar wasu gadoji. Amma na gode wa ciyamomi na local government da suka je suka kai ƙara, suka ce ba da kuɗin su ba. Saboda menene? So suke su ci banza, su ci wofi, ba don wani abu ba. Ina nan ɗaurewa 'yan iska za su yi gindi su zo su ringa wa mutane fashin wayoyi, suna kwacen wayoyi a ƙarƙashin gadar. Manufarsu kenan, saboda so suke su ƙirƙira.
Da kuka yi a baya da irin haka ce take faruwa?
A'a, ai tamu an yi ta bisa ilimi, bisa cancanta. Yanzu zaka ce wannan gada ta Maiduguri Road bata cancanta ba ta Buhari? Zaka ce wannan gada ta Dangi bata cancanta ba? Zaka ce gadar Madobi bata cancanta ba? An yi aiki da hankali da ilimi da basira, tun da dama shi cikakken ma'aikacin gwamnati ne, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya saka mishi da alheri.
Duk wannan barnar da suka yi kuma, sannan yanzu fa ka duba fa, gada suka yi fanti, gadar banza. Da can muka ce gadan ta Ƙofar Nasara tana da buƙatar watan a gyara ta, suka fito suka dinga surutu. Yau ga su da kansu suka je suka ci kuɗin banza a cikin gadar, fentin banza, fentin wofi a wasu miliyoyin naira. Saboda ina aka yi zancen banza ne, mayaudara ne, maƙaryata ne waɗannan 'yan Kwankwasiya.
Gwamnan fa ya ce da bakinsa tarihin fa shi zai maimaita kansa, tunda lokacin da aka zo za a yi waccan gada ta Ƙofar Nasarawa, haka kuka yi ta sukar gwamnatin cewar ku ba za ma ku hau ba, kaza kaza kaza.
Wannan zancen banza ne a bakin mutanen banza, don Allah ka daina wannan magana.
To yanzu gashi an zo za a yi wannan, kuma ya ce idan ma ku da kuke kalubalantar su kuka zo ma za ku hau nan gaba ma, in aka gama ta sai kun ringa biya.
Shikenan, ba za mu hau ba, amma kuma tunda muna da gado a Kano sai ya tantance mana kuɗaɗen mu, domin mu ma ƴaƴanmu suna da gado a cikin kuɗin gada, mu ma muna da gado, iyayenmu suna da gado. Shi idan ya isa ya zo ya yi iyaka danginsa da dangin Kwankwaso da sauransu su ɗebi kuɗinsu su zo su yi, amma kuɗinmu na jihar Kano ƙwara da watan ciyamomi na local government suka je suka kai gwamnatin ƙara, gwamnatin 'yan sharholiya, gwamnatin da ba su da tunani, ba su da kai. Baka ji ma Rabiu Musa Kwankwaso ake cewa wai duk ni plumber ne, ni na sani idan ka zo za ka yi ban ɗaki, don haka kar ka sa taya mai santsi da sauransu. To wannan abin da yake yi yana wa sakataren gwamnatin sahabaici ne.
Kamar ya habaici?
Yana masa habaici domin ya je ci ya faɗi, shi ne kuma stroke ya kama shi da sauransu. Kaga shi yake yawa habaici, mu ba mu ba. Ka san shi idan ya tashi in yana kin ka yana kin ka. Yanzu wannan shi sakataren gwamnatin da Allah zai wa gwamnatin nisan kwana, har abada ba za su koma da shi akan wannan mukamu ba. Sun gama da shi, sun masa jifan macacciyar mage. Dan sauran kayan aikinsa ya tafi a ɗaukan jiragen Rabiu Musa Kwankwaso ije i taro a nan, i taro a nan. Ya gama da shi saboda mutum ne mai imani a siyasa.
Na riƙon ƙwarya fa aka saka, kuma cewa aka in ya dawo zai ci gaba da
Wannan zancen banza ne don Allah. Ai shi ya riga ya gama, ya yi bi babu babun baɗiluhu, babu kayan aiki, babu mukami. Kaga wannan sai ka tausaya masa.
Kar a ce zaka gwara kai fa.
To menene gwara kai? Menene abin gwara kai?
Su ba su fito sun faɗa
Dama can ai babu, ba ma can babu shiri tsakanin jagoran gwamnatin da shi, saboda shi yana ganin cewa shi fa duk abin da aka yi masa kayan aikinsa ne ya ba shi. Kuma gwamnan ina ganin duk abin da aka yi masa ba shi da kayan aiki ko kwabo. Ya shiga tawagar jama'a ne ya raba naka wadata mu ya ci gwamna. Shi da kansa ya san haka.
Muna godiya da irin gudunmawar da kuke bamu a wannan tasha ta mai albarka. Saboda haka kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.